Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, kana lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. Da wa nake magana?
Ana magana da Malam Mubarak.
Ok, Malam Mubarak, kana magana da Big Brother, wato babban yaya, a cikin shirinmu na Arewa Flix. Arewa Flix shiri ne wanda yake bibiyan kanun soyayya. Idan akwai wani abu wanda ya shige ma gaba ko kuma ya shige miki gaba, wanda yake wakana kuma kike so a warware ko kuma a fahimtar da ke ko kuma a gano miki wani abu da baki fahimta ba ko baka fahimta ba a cikin soyayyarka, mukan bibiyi wannan abun har a nemo mafita. A yau ya za mu yi mu taimaka maka?
Eh, to gaskiya ina da wani ƙorafi, ranka ya daɗe, abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa, ranka ya daɗe. Akwai wata yarinya da muna tare da ita, ta ce mun tana Abuja. A layin gidan a Abuja, layin Maitama, Alhaji Maitama. Ta ce mun a nan take, kuma ina bibiya abin, tana gaya mun mahaifinta attajiri ne nan, mai kuɗi ne, babban mutum ne haka, yana da kuɗi. Tana nuna min ita mahaifinta mai kuɗi ne haka, yarinya.
Ina
To kuma na ɗan yi bincike akan abin, na ɗan bibiya, sai na kuma ba haka bane ba. Sai na ganta a wata kasuwa nan tana sai da hijabai. Sai na tsaya na duba na gani zahiri ita ce nan, sai na ga tabbas ita ce. Haka na ƙara dawowa a gani washe gari kenan, na duba na gani, eh, ita ɗin ce. Sai na ɗauki hotonta a waya, tana sabga hijabai, tana sai da hijabai a cikin shago. To shi ne da na zo na duba na natsu na ga hoton nan fa, yarinyar ita ce nan wadda muke soyayya. Tana gaya min ita tana garin Abuja, layin gidan Alhaji Maitama a nan Abuja. To kuma sai na ga kuma ba haka bane ba, ga inda na ganta tana yin business, tana sai da hijabai.
To kuma Eh, ina jin ka, ina jin ka.
shine sai Shine sai na ɗau hotonta, sai na ga eh, zahiri faɗin ita ce nan, ita take sai da hijaban. Kuma na kirawo ta a waya, take ce min a ita bata ma san kasuwar ba, hatta ma Kano ma bata ma taɓa zuwa Kano ba.
Ok, in na fahimce ka. Ita wannan baiwar Allah ta ce ma cewar mahaifinta Abuja yake a Maitama, wato gidansu yana Maitama Abuja.
Yauwa, yana Maitaman Abuja, ƙwarai ko, ranka ya daɗe.
Sannan kuma kai kana cewa cewar kai ɗin nan ka ganta a cikin ƙwaryar Kano, a wace unguwa ka ganta?
Na ganta a nan Kano, nan unguwar ba Gwammaja ba, kaji sunan unguwar nan, ranka ya daɗe. A nan na ganta tana sai da hijabai, sunan unguwar ne ya ɗan kwanta
Ya kwanta ma? Kai ɗin ka ganta ra'ayul aini, kai ka san ka ganta cewa tana sai da hijabai.
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe, inda ni ina da hujja ma, har hoto na mata tana sai da hijaban ma bata san na mata hoton ba.
Hijabai da me take sayarwa?
Eh, suna sai da hijabai da a dai shago ne, hijabai da mai ne ko har da ƙosai ma, na dai ga abin dai mai ne da sauransu dai da waya haka dai a wurin. Kuma da hijabai tana da ɗaɗɗagawa tana nuna kwastomomi, har ne mata hoton ma. Za ka ga hoton, in kana buƙata sai in turo ma ka ga hoton.
Yanzu ka ce shekarar ku nawa kuna soyayya?
Eh, gaskiya mun ɗan ja lokaci, ranka daɗe, muna soyayya da ita, mun kai aƙalla wajen shekara irin kamar shekara 4 haka, irin 4 haka dai za a yi. Za mu yi shekara 4 muna soyayya da ita.
Ok. To yanzu me kake so mu ma, me kake so mu binciko maka?
Eh, ranka daɗe, alfarmar da nake nema, ina so dan Allah ya mun bincike akan baiwa Allah na, a gano mun menene gaskiyar abin, ko ba haka ba, inda tana ta min yawo da hankali, tana ce min ita a Abuja take, kuma ni ina ta bibiyar abin, sai na ganta kuma inda ba ma a cikin jihar Abuja ba, a cikin garin Kano tana market, kuma ta gaya min ita mahaifinta mai hali ne, gashi gashi haka, ta sani a cikin wani tunani, wani yanayi haka. To shine nake so, ranka ya daɗe, a bi min haƙƙina dan Allah, inda aikin ku ne, a ɗan yi min bincike akan abin.
To in na fahimce ka kenan, kai dan kuɗin arzikin mahaifinta kake santa ne ko kuma yaya? Ko Ko kuma soyayya ce tsakani da Allah kai?
Ni soyayya, gaskiya gaskiya soyayya ce tsakani da Allah nake son ta, ba wani dukiyar mahaifinta bane ba kawai nake buƙata. Ni dai kawai ta burge ni dai kawai, eh, muna soyayya ita, ba wani dukiyar mahaifinta ni nake hangowa ba, domin Allah nake son ta.
To kai gaskiya kenan kawai kake so a yar keke da keke kawai, in ma mahaifinta yana da shi, in ma bai da shi, kawai dai gaskiya gaskiya.
Na'am.
Kawai kai gaskiya kake so, ko mahaifinta na da shi ko ba shi da shi, kawai ta kasance mai faɗa ma gaskiya.
Yauwa, ko mahaifinta yana da kuɗi ko ba shi da shi, yauwa, kawai dai duk maganar da zani so da ringa gaya min kawai gaskiya ɗaya ne nan kawai, ba za ta ringa min wani kwane-kwane ba, ba ɓoye-ɓoye, inda ni ba dukiyar mahaifinta nake so ba, ita nake so mai aure mu zauna da ita lafiya. To amma tana ta yi min yawo da hankali, ta ce min gashi gashi nan, gashi gashi mahaifinta ko ƴan uwanta, dukiya, kuɗi, waye waye. Ni ba wannan nake ba gaskiya, ita nake so.
Kai ɗin kuma ka shirya ka aure ta, to me yake kawo, me yasa ba ku yi aure ba kawo wannan shekarun har shekaru 4? Ita ce take wasa da hankalinka ne ko kuma rashin haɗin kai ne ko kuma dai menene?
Ita take ta min wasa da hankali, maganar komai ni na shirya da muhalli da komai duk sauransu na yi duk akan ta, ita take ta sa ana ta jan abun, ana ta jan abun, gashi na shiga ma wata damuwa haka, ni karan kaina ina ji na ɗan shiga wani yanayi kuma duk suna ta haka.
To kuma kai ba ku taɓa yunƙurin zuwa gidan nasu ba ne, ko ba ta tana ɗan zizzillewa ne haka, ba ta son, tunda an ce wai ramin mai ƙarya yana ƙurewa, me yasa
Eh, gaskiya ba ta taɓa jana irin wai gidansu ba, sai dai in ta jani nan ta jani nan, kamar ƙofar gidan maƙota haka dai, gida mai ɗan kyau haka dai, ko makusancin haka mu ɗan zauna da ita, ko kuma da ɗan sauransu dai, ba ta taɓa jana irin cikin gidansu ba ko sauransu haka.
To kai ɗin a ina kuka haɗu da ita? A can Abujan kuka haɗu da ita kenan? Tunda ta ce kamar ka ce takan kai ka gurin maƙotansu kenan, a ina kuke take jan ka kuke wannan soyayyan hakan ka je gunta?
Eh, ta ce min a Abuja take, kuma na je Abuja ne kuma mun zauna da ita, amma ba ta kai ni gidan iyayenta ba dai, ta kai ni dai wani guri ne haka dai na ɗan huta, mun ɗan zauna dai aka mun yi shirar rayuwa har kuma na baro Abuja na tuzo. Ba ta nuna min gidan iyayenta ba, tana ta min yawo da hankali.
Kuma tana karɓar irin haka abubuwan hannunka haka da sauransu haka?
Eh, ƙwarai ko, ina mata wannan ɗan alherin da yawan ba ta kuma ta tambaye ni wani abu mata haka.
Okay.
Wallahi to shi ne nan tana ta min yawo da hankali, gashi ni na kammala komai, ta zo ta sa ni a cikin wani tunani nan daban. Tana ta ce min ai yanzu tana abu tana ina, gashi gashi haka.
To shi Eh, ina jin ka.
Kuma gashi ni na yawwa, ranka ya daɗe.
Kuma gashi me?
Shi ne nake so ranka ya daɗe a yi min iya bashin ƙoƙari don Allah, na san za a yi min adalci a gano min gaskiya wannan lamarin ba, na san za ka yi min adalci akan wannan abun, ka taimaka mini an shawo bakin zaren nan a aura min yarinyar nan murna. Ni ba dukiyar mahaifinta nake hangowa ba, take ce min tana da shi ko ma ba ta da shi, zan zauna da ita domin Allah, mu rufa junan mu asiri da ni da ita, ina son ta domin Allah.
To shikenan, insha Allahu Big Brother, wato babban yaya, zai kirawo ta yanzu in Allah ya yarda, sai mu ji daga gare ta, domin yanzu ɓangaren ka muka ji, ba mu ji daga gare ta ba, bare mu tabbatar da wannan abubuwan da kake faɗi hakan ne ko ba haka ba. Don haka mu a gumu yanzu haka kamar ikirari ne kake yi, sannan kuma kafin mu kira mutum mukan bibiye ka da wasu tambayoyi wanda za su gamsar da mu idan mu kiran nan ko kuma kar mu yi. Don haka yanzu za mu gwada kiran wannan baiwar Allah. Ya sunanta?
Hello?
Ya sunanta?
Hello, salamu alaikum.
Kana ji na? Nace ya sunanta ita wannan baiwar Allah. Bara dai mu kira ta yanzu, bara mu kira ta sai mu ji daga gare ta.
To sama sama nake ji, ba na ji sosai ranka daɗe.
To shikenan, bara in kira ta, bara mu kira ta. Wannan ita ce ai lambar da ka ba mu ai ko?
Eh, ita ce nan ranka ya daɗe, wannan ita ce lambar ta.
Ta bara mu kira ta.
To na gode ranka ya daɗe, sai ka kira.
In mun kira ta kar ka yi magana, ka yi shiru, banda cin mutunci, banda tozartarwa, banda zagi, banda fushi.
Ba komai.
Mafita ka kirawo ka nema, don haka banda ɓata rai, banda cacar baki.
Ta in Allah ya yarda ranka ya daɗe, sai umarnin da ka ce haka za a yi in Allah ya yarda.
To shikenan insha Allah, thank you.
Na gode, sai an kira, godiya nake.
Alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
An wuni lafiya? Barka.
Lafiya ƙalau.
Ya kake?
Alhamdulillah. Muna magana ne da Malama Farida?
Eh, haka ne.
Ok. To barka da zuwa shirinmu na Arewa Flix. Shirin Arewa Flix shiri ne da ke bibiyan soyayyar mutane. Idan akwai wani abu da ya shige miki gaba, kika kasa fahimta, kike so a warware miki, ko kuma akwai wani wanda yake so a warware mishi. Mukan bibiyi wannan abun har mu kawo muku mafita. A yau kina magana da Big Brother, wato babban yaya, kuma a tattare da ni akwai wani bawan Allah wanda yanzu haka yana sauraro kuma yana jin ki. Ya ce yana matuƙar son ki kuma kina son shi. To amma kafin mu ja duk da wannan nisan, muna so mu yi miki wata tambaya. Kina soyayya yanzu haka da wani?
Eh, akwai wani bawan Allah da nake so.
Ok, shi wannan bawan Allahn ya sunan shi?
Eh, sunan shi Mubarak.
Ok, to Mubarak ya kawo mana ku ƙorafi, ko in ce kuka. Ya ce akwai wata baiwar Allah wacce ya gani a Kano. Kuma shi a nashi tunanin, a yadda kuka jima kuna soyayya, ya ce ke mazauniyar Abuja ce a nan Maitama. Haka ne?
Haka ne.
To ya ce ya ganki a cikin Kano kina sai da hijabi da kuma mayuyyuka da kuma ko ƙosai ne haka a gaban shagon dai ana siyarwa.
Ni ɗin kuma?
Me za ki iya cewa akan wannan abin da yake faɗi? Domin shi so yake ya fahimta ɗin me ke faruwa, don ke kina nuna mishi cewar kina Abuja, shi kuma a nashi binciken yana ganin cewar kina Kano.
Gaskiya ni ba ni bace ba. Ni 'yar Abuja ce.
Ke 'yar Abuja ce.
Unguwar Me. Eh.
Unguwar me?
A layin unguwar Maitama.
Ok. To me za ki iya cewa kan abun nan da yake faɗi? Ko kina ganin kamar wasu ne suke son haɗa ku, ko kuma dai nashi tunanin ne, ko yaya ne?
Eh to, gaskiya sai dai idan wasu ne suke son su haɗa mu. Amma ni ba haka ba ne, ni ba 'yar Kano ba ce. Asali ma ni ban taɓa zuwa Kano ba. Tunda ni kaga Abuja nake. To kuma kaga zuwa Kano, ni ban taɓa zuwa wani Kano ba gaskiya.
In na fahimce ki, iyayenki da duk wani abu da kuke hulɗan ku, ku kawai mazaunan Abuja ne, kamar haifaffun Abuja ne.
Eh, gaskiya kam.
Baki taɓa zuwa Kano ba?
Gaskiya kam ban taɓa zuwa Kano ba.
Kwata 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 baki taɓa zuwa Kano ba?
Kwata-kwata ni ina jin Kano a bakin mutane, ƙawaye na haka, amma ni ban taɓa wani zuwa Kano ba.
Ok. In na fahimta kenan ku dai kamar sanannu ne dai haka, kafaffu haka a Abuja.
Eh, gaskiya kam. Ni mahaifina sananne ne a Abuja. Kuma attajiri ne haka. To, kowa ya san shi.
Mai kuɗi ne dai kenan kuma sanannen mutum.
Eh, gaskiya mai kuɗi ne. Ƙwarai haka ne, mai kuɗi ne sosai sabida kaga yana da kadarori, kamfanoni haka, yana da motoci haka. Asali ma a nan ma ina tunanin za ka iya ganin motocinsa da sunayen shi a jiki.
Ok. To shi mahaifin naki ya sunan shi?
To sunan shi Alhaji kawai dai in ka zo In ka zo kawai sai ka san sunan shi.
Bar shi ba sai kin faɗa ɗin ba. Me kika ce?
Nace idan ka zo kawai sai in gaya maka sunan nashi.
To ai ba ni, to shikenan dai, shi ɗin wanda ya kirawo, wato Mubarak ɗin, yana jin ki. Yanzu me zaki iya cewa kan soyayyar ku?
To, gaskiya kaga
Kina son shi ko kina da wani ƙorafi, ko kuma akwai wani abu da ya daɗe yana cin ki a ranki da kike so ki faɗa mishi, ko gaskiyar lamari ko wani abu haka?
To, ni dai gaskiya kaga a duniya ina mutuwar son shi. Sabida asali ni duk wani abu da yake min ina jin daɗin kasantuwa da shi. Shi na mallaka mai zuciyata, raina a gare shi fansa ne. Shi ne komai nawa.
a duniya, kuma haka ina jin daɗin kasancewa tare da shi a ko da yaushe.
Kuma iyayenku sun san kuna soyayya?
Eh, sun san muna soyayya sosai.
Sun amince?
Sun amince.
Okay. To, Malama Farida.
Mm.
Babban yaya wato Big Brother yana so ya sanar da ke cewar Malam Mubarak ya turo mana da wani hoto wanda a cikin hoton a nashi tunanin da kuma tabbacin da ya ba mu ya ce ke ce a wannan hoton. Kin saka shuɗiyar riga kuma kina ɗauke da hijabi da kike ɗagawa. Me za ki iya cewa? Kin san Bahaushe ya ce wai ramin ƙarya ƙurarre ne, amma kin ga gaskiya, kin san shi ƙarya wani abu ne wanda sai dai ka ƙaro ƙarya don ka gyara ƙarya, ka tada ita. Amma gaskiya gaskiya ce. Komai ɗacinta gaskiya gaskiya ce. Daga ita kuma sai neman yafiya. Me za ki iya cewa tunda har bawan Allah nan yana da hoto da yake da shi na tabbacin cewar ke ce? Tunda ba za mu ce bai san ke ce ɗin ba, tunda ya ce mana cewar yanzu haka kun yi soyayya na wajen shekara 4.
To, eh to, haka ɗin ne.
Ya na ji muryanki tana sarƙewa?
Eh, haka ɗin ne, da gaske ni ce. Na yi masa haka ne sabida irin son da nake masa ne shi yasa, amma da gaske ni ce.
To me yasa kika yi haka? Kin ce mishi ke 'yar Abuja ce, kin ce mahaifinki attajiri ne, kuma yanzu kin ce ke 'yar Kano ce. Wanne zai ɗauka daga ciki?
Eh, 'yar Kano ɗin.
'Yar Kano ɗin.
Eh.
Kar fa ki manta Bahaushe ya ce wai kamar kin yi amanki ne fa kin lashe.
Eh, haka ne. Na yi hakan ne sabida irin son da nake masa, bana so rabuwa da shi ne shi yasa, amma kawai dai haka ɗin ne.
To shikenan, mu ba za mu yanke hukunci ba, za mu haɗa ki da Malam Mubarak a waya. Za mu gaya mishi ya magana, sai ki magana banda cin mutunci, banda tozartarwa, banda zagi, kuma banda hayaniya.
Hello Farida.
Hello, ina jin ka.
Farida, na ce yanzu domin Allah Farida ni za a ranka yi wa haka, ina son ki domin Allah domin Annabi. Eh, ni fa Farida fa yanzu ni fa wai ba akan dukiyar mahaifinki nake son ki ba ko muku sassa ka ni ke fa nake so domin Allah Farida, sai ya huce min da hankali. Eh, ni fa musulmi ne, ke musulma ce, domin Allah mu haɗa kai wa rashin nan ma'aiki mana, amma a ce kina ta min yawo da hankali, kina ta min yawo da hankali Farida domin Allah. Eh.
Dan Allah ka yi haƙuri. Na yi maka haka ne saboda soyayyan da nake maka, ba komai ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri, Allah ya da hakan ba zai sake faruwa ba, ka ji.
Awa Farida, sai a ce ziga ki ake ko ana hure miki kunne ko muku zai ta haka, ni domin Allah nake son ki wallahi, in gaya miki domin Allah ba wani ɓoye ɓoye a zuciyata, amma a ce kamar hure miki kunne ake yi. Ya ga abu da shi ba.
Ba maganar hura kunne ba ne ba, kawai ina na yi hakan ne saboda soyayyan da nake maka, ba na so mu rabu ne idan ka ji talaucin mahaifina, shi yasa ne maka wannan ƙaryar. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
Ya shi kenan, babu na haƙura Farida, amma ni a shirye nake akan abubuwan da na shirya za a yi akan auren. Da muhalli da komai enough komai, an ce sun ya domin Allah. Kuma Farida ashe ana ta irin wannan dawo da abu baya gare ya baya. Yanzu ni a shirye nake kawai. Ni a shirye nake domin Allah.
To shi kenan. Dan Allah amma ka yi haƙuri ka ji.
Malama Farida. Malama Farida.
Shi kenan.
Malam Mubarak. Big Brother wato babban yaya yana magana. Malama Farida. Ke a gidanku yanzu hakan nan sun san da kuna soyayya tsakani da Allah ke da shi?
Eh, an sani.
Za su baki, kina ga za su yarda da auren?
Eh, za su yarda in Allah ya yarda.
Sun nuna miki alamun cewar su a shirye suke, sun amince, ko kuma yaya ne? Me ya faru ne dalilin da ya sa ba a kai ga ƙarshen abun nan ba, tunda shi ya ce ya harhaɗa komai da komai? A'a, saboda abubuwan da kika aikata ne kike jin nauyi, kike jin kunya ne, ko kuma dai wani abun ne can daban?
Eh, sun yarda su ma sun amince da hakan. Daman suna shirin yi masa magana ne game da auren namu, to kuma sai wani abin ya zo ya faru, amma sun yarda.
Okay. To shikenan, ke wace sana'a yanzu kike yi yanzu haka?
Ni ba na sana'a.
Okay. To shikenan, in Allah ya yarda, Big Brother wato babban yaya zai taimake ki, zai baki jari ki fara sana'a. Amma fa ba za mu ba da wannan jarin ba sai ranar da kuka yi aure. Wane sana'a kike son yi?
Eh, ina so na rinƙa salon da kwalliya ne.
Okay. To shikenan, gidauniyar Big Brother wato babban yaya za ta baki tallafin naira miliyan 2. Ko me za ki iya cewa?
Wow! To, na gode, na ji daɗi sosai da sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya ƙara buɗi. Na ji daɗi sosai. Na gode.
Okay. Malam Mubarak, kai fa me za ka iya cewa?
Eh, na ji wannan shawarar taka da ka bayar da kuma ita ma abin da ta faɗa. Hello?
Kana goyon bayan sana'ar da ta yi niyyar yi ko da bayan auren naku? Za ka goya mata baya ko kuma ba ka yarda da wannan ɗin ba?
Ƙwarai kuwa, ina goyon bayan hakan 100% inda duk za mu taimaka wa junanmu tsakanin ni da ita, tana kasuwancin ta a cikin gida. Ni ma inda ba fita za ta yi ba, a gida za ta yi. Ni kuma zan fita nema, ka gani komai ai duk normally inda a gida za a yi shi. Kuma na san ita ma mai taimakawa ce, ni ma mai taimakawa ne, mu rufa junan mu asiri. Ina goyon bayan wannan 100%. Shi ne rufin asirin aure, ta riƙe min gaskiya da amana, ya riƙe mata gaskiya da amana.
To shikenan, kafin mu ci gaba, kuna tare da mu a cikin shirinmu na Arewa Flix, wanda shiri ne da yake zaƙulo muku wani abu da ya shuɗe muku gaba a cikin soyayyar da kuke, kuma kuna tare da babban yaya wato Big Brother. Ku tabbatar kun mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu. Idan kuma akan TikTok kake kallon mu ko kike kallon mu, to maza maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu ku yi mana subscribe, ku yi mana like, kuma ku yi mana comment. Domin Big Brother yana sauraron matsalolinku kuma yana ƙoƙarin kawo muku maslaha a cikin lamuranku. Idan kina da wata matsala ko kuma kana da wani matsala da ya shuɗe ma gaba kake ƙoƙarin neman mafita, za ka iya turo mana saƙo kuma za mu bibiye ka mu waiwayi wannan matsalar taka in Allah ya yarda. A tara a shirinmu na gaba a goben Allah ya kai mu. Ni ne dai naku wato Big Brother, babban yaya. Malam Mubarak da kuma Malama Farida, me za ku iya cewa masu sauraron ku? Akwai wani shawara da za ku gaya musu ko kuma wani nadama da na wani abu da kuka aikata ko kika aikata da za ki ba su shawarar kar su ma su aikata wannan abun?
Eh, to, ina da shawara da zan ɗan yi tunatarwa akan mu maza kuma da su mata, mu ringa kasancewa, mu ringa magana tsakani da Allah, mu ringa riƙe kuma sirrikan mu da sauran su haka.
Ok, to masha Allah.
Shi ne wannan ɗin da zan faɗa, jan hankalin nawa ba yawa, sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Ke fa me za ki iya cewa?
Ni ina jan hankali kuma ina neman.
Muna jin ki.
Ni ina jan hankali ga 'yan uwana mata akan duk wani ɗa namiji da ya fito ya ce yana son ki, to ƙarya ba tamu bace ba. Gaskiya da ita aka san mace. Ta fito ta gaya wa mutum gaskiya tsakani da Allah, ta nuna masa mahallinsu inda suke zama, ko da a ce kango ne.
Sabida menene? Idan ma ka yi ƙarya kamar ni kenan, da farko na yi masa ƙarya, kuma yanzu ga shi bincike da ya biyo ta kaina ga shi ya gano gaskiya. To bai kamata mu rinka ƙarya akan abin da ake so ba. To ya kamata mu rinka fitowa muna gayan gaskiya tsakani da Allah. Ko dan sabida irin wannan, ka gani yanzu a haka gaskiya na ji kunya sosai da sosai, kuma na yi nadama a bisa abin da na aikata masa. Ya abin da zan iya cewa kenan. Wannan ya zama mana izina game da kowace ɗaya mace. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan. A ƙungiyar za mu rubuto muku, a lauyoyinmu za su rubuto muku, za su gayyace ku, sai ku zo ofishinmu domin ku sa mana hannu. Ko da kun yi wannan abin da muka gaya muku a baya, ko da kun yi auren daga baya, sai mu ɗauki wannan dukiyar da muka muku alkawari, sai Big Brother ya ba ku. Mun gode. Mu kwana lafiya.
Mu ma mun gode.
Yawwa, mu kwana lafiya. Yawwa.